Na fi ƙarfin talaka. Babi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur ta sauko daga gadon tana faɗin, "Haba Daddy, me yasa zaka saka wa wanda yake ƙoƙarin ceto rayuwar 'yarka da haka?" Wata tsawa ya juya yana daka mata tare da cewa, "Akan wannan kike wahalar da mu? To ki ji ki buɗe kunnenki, wallahi ba za ki aure sa ba." Momi ta ƙaraso tana ƙoƙarin janye Umar daga jikin Alhaji. Ai kuwa Alhaji Sharif ita ma ya daka mata tsawa yana faɗin, "Wato har da ke aka haɗa baki wannan matsiyacin ɗan talakawar yake zuwa yana hure mata kunne ko?" Da sauri Momi ta shiga jijjiga kai tana faɗin, "Ko kaɗan ba haka ba ne Alhaji. Wannan yaron zuciyarsa da alkhairi a cikinta, kuma da gaskiya yake son Nur ba da cuta ba." Alhaji Sharif ya kuma daka mata tsawa yana cewa, "Ko da za ta mutu babu aure. Babu aure, ba zan bata shi ba. Ni abin kunya ne a gare ni a ce wanda 'yata za ta aura bai kasance sananne ba, sannan mahaifinsa shi ma haka. Ina so ki sani tuntuni na yi wa Nur miji, ba wanda zai aure ta sai Hamid." Nur cikin muryar kuka ta ƙaraso ta shiga tsakiyar daɗin nata da Umar tana kuka. Ta ce, "Daddy, in har ba za ka bani Umar ba, to wallahi zan mutu, dan shi ne kaɗai rayuwata, wanda zuciyata take so." Wata iriyar turewa ya yi mata, ta tafi za ta faɗi. Da sauri Umar ya ƙwace riƙon da Alhaji Sharif ɗin ya yi masa, ya tattare ta, ta faɗo jikinsa. Ai kuwa Alhaji Sharif na ganin haka ya janyo wani ƙarfe a ajiye ya shiga kwaɗawa Umar iya ƙarfinsa. Ko gezau Umar bai yi ba, sai ma kuma kare Nur da yake don kar a same ta. Ganin jini yana zubowa ta goshin Umar ya sa Momi fasa ƙara tare da fita waje nemo agaji. A daidai nan ta yi karo da Haidar da Hisham. Ai kuwa tana ihu tana faɗin su taimake ta. Da sauri suka rufa mata baya suka shiga cikin ɗakin. Ai kuwa Umar suka yi karo da shi rungume da Nur, kuma har lokacin Alhaji Sharif bai daina dukansa ba. Da gudu Haidar ya nufi wajen da Alhaji Sharif ɗin yake, yana ƙoƙarin anshe ƙarfen. Daɗin su Umar kai tsaye hotel suka wuce shi da zaratan samarinsa. Tuni dama sun kama mishi ɗakin da zai zauna. Suna ƙarasowa ɗakinsa suka raka shi wanda ke jere da nasu. Umar yana shiga ɗakin su wanka yayi, yana fitowa ya kwanta. Shi kuwa Haidar da Hisham suna can reception suna hirar su. Daddy bayan ya gama shiryawa ya fito ya shiga cikin ɗakin su Umar ɗin. Samun su yayi a kwance. Umar na ganin Daddy ya miƙe yana faɗin, "Barka da shigowa Daddy." Daddy ya zauna a kujerar da ke jikin gadon ya kalli Umar sannan ya ce, "Ya kake jin jikin naka?" Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Bana jin ciwo sosai. Na san zuwa gobe ma zai warke." Alhaji Abubakar ya kalli ɗan nasa ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, matuƙar ina raye to babu abin da za ku nema ku rasa. Jibi insha Allah za mu koma gida, kuma ba za mu koma ba sai da matarka." Umar da sauri ya kalli daɗin nasa yana maimaita kalmar ƙarshe da ya ji daɗin ya faɗa. Daɗin da ya faɗe ta, "Ba za mu koma ba sai da matarka." Hakan na nufin da Nur za su tafi kenan, dadinta ya amince. Duk wannan tambayar a cikin ransa yake yi. Shigowar Haidar ita ce ta katse wa Umar tunaninsa. Daddy ya kalli Haidar sannan ya ce, "Ina so ka kira min yarinyar da kake so, 'yar gidan Alhaji Sharif." Haidar ya ce, "Daddy, ni fa na haƙura, domin za mu dinga samun matsala da daɗin su. Matuƙar ya ce ba zai dinga ɗaga min hankali." Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "Kar ka yi haka, ai laifin wani baya shafar wani. Tunda kuna son junanku kai da ita, ai ba ku da wata matsala. Ba ni namba ta ni na kira ta, in kai ba za ka kira min ita ba." Haidar ya sosa kai yana murmushi, sannan ya shiga kiran lambar Husna, wacce ta kira shi ya fi sau 10 amma bai ɗaga mata ba. Bugu ɗaya ta ɗaga tamkar dama jiransa take. Cikin muryar shagwaɓa ta fara magana, "Haba my dear, wane laifi na aikata maka haka ake min horo da jin muryar mijina?" Haidar ya yi murmushi sannan ya ce, "Ga daddy na za ku yi magana." Da sauri Husna ta ce, "Wayyo, wato shine ka san za ka haɗa ni da daddy baka gaya min ba. Shikenan, ba wa daddyn namu, dama ai ka ƙi kai ni na gaida shi." Haidar ya miƙa wa daddy wayar sannan ya nufi cikin toilet. Cikin girmamawa Husna ta gaida daddy, ya amsa cike da barkwanci tare da wasa da dariya. Bayan sun gama gaisawa ya
Ina so ki bani lambar yayan mahaifinku don ina so muyi magana mai muhimmanci.
Husna ta yi ƙasa da kai tamkar wanda Daɗin ke kallonta ta ce, Daɗin mu ba shi da yaya namiji sai dai yaya mace. Ita ce wacce ya taso a wajenta, amma yana jin maganar ta sosai. Ita da mijinta su ne wanda yake gani a matsayin iyayensa. Alhaji Abubakar ya ce, ina so ki bani lambar mijin yayar tasa da ita kanta yayar tasa. Husna ta ce, shikenan Daɗi, yanzu zan turo maka. Nan suka yi sallama ya kashe wayar. Ba a fi minti 2 ba sai ga lambar ta turo. Umar duk yana jin yadda suka yi, kuma ya kafa daɗin nasu da idanuwa yana kallo. Tabbas yana ƙaunar Nur, kuma zai so a ce ta samu lafiya sosai. Ba zai so a ce ta sanadinsa ta rasa rayuwarta ba. Dadi ya kwafi lambobin a wayarsa, ya tashi ya fita, ya koma ɗakinsa. A can ɓangaren Alhaji Sharif kuwa, tuni ya kira lambar Matawalle akan yana so a gobe a ɗaura auren Nur da Ashraf. Matawalle ya ce, Ashraf yana London, amma kar ka damu, ka ɗaura auren sai a tura masa ita can. Yanzu zan sa maka sadakin nata a account, ni ma ba sai na zo ba, kawai ka yi komai. Alhaji Sharif bai ji daɗin jin abin da Matawallen ya ce ba, amma da a ce ya aura wa wannan shegen da take so, gwanda ya aura wa Ashraf ɗin. A can ɓangaren Nur kuwa, tunda ta farfaɗo take kiran sunan Umar. Da sauri mominta ta shiga kiran lambarsa don ta haɗa su. Umar na kwance a lokacin idanuwansa a rufe yana tunanin Nur ɗin. Ringin wayar tasa ya shiga yi, ya ɗauko a daidai lokacin dubawa yayi ya ga momin Nur ce. Da sauri ya ɗaga yana gaishe ta cikin girmamawa. Amsawa ta yi, sannan ta ce, ga Nur zan kara mata wayar a kunne, ka yi mata magana. Umar ya ce, to momi, ya jikin nata? Da sauƙi, sai dai kiran sunanka da shi ta farka. Sa wayar ta yi a kunnen Nur, wacce idanunta ke rufe tana kiran sunan Umar ɗin. Umar yana jin muryarta ya fara magana, My Minat, buɗe idonki ki ganni a tare da ke. Da sauri Nur ta buɗe idanunta ta fara murmushi. Nan Umar ya shiga yi mata labari masu daɗi. Ai kuwa har dariya ta shiga yi. Nan ya shagala da bata labarai, sosai Nur take dariya. Ita kanta momin sai da ta ji daɗin hakan. Shigowar Alhaji Ashraf ya sa momi jin faɗuwar gaba. Sai dai samun kanta ta yi da dakewa, da jin ko mai zai yi sai dai ya yi, don ba za ta tsaya tana kallo ya raba ‘yarta da farin ciki ba. Yana ƙarasowa ya warce wayar yana karawa a kunne. Jin muryar Umar ya yi, ai kuwa take ya ce, to ɗan maye, ɗan mayu, ina so ka sani, daga yau ƙarshen yin wayar ku ya zo, don gobe zan ɗaura aurenta da wanda na zaɓa mata. Yana gama cewa hakan ya datse kiran wayar, ya yi wurgi da ita. Juyowa ya yi yana kallon momin Nur, ya ce, wato ke ce kike haɗa komai tsakaninta da shegen yaron nan ko? Momi ta yi murmushi, ta ce, Alhaji kenan. Na rasa me yake damunka da har ka kasa kwantarwa da 'yar gatan naka hankali. Ka manta wace ce Nur a wajenka ne? Ita ce wacce ka fifita fiye da komai. Amma yau gashi ka kasa bata abin da take so. Ni a ganina ba talaka ba, ko da ɓarawo Nur ta kawo maka, da gudu zaka amsa ka bata don ka faranta ranta. Amma sai gashi ka kasa cika mata burinta. Wata tsawa Alhaji Ashraf ya daka wa Mamin yana nuna ta da yatsa ya ce, ki fita daga idanuna Lubabatu. Ina so ki sani saboda son da nake mata shi yasa nake son na kai ta inda za ta yi rayuwa inganci. Kuma ina so ki sani ko da bata auri zaɓina ba, ba zan bari ta auri wannan shegen yaron ba.
Yana gama cewa haka ya fice daga cikin ɗakin yana wani irin huci. Umar tunda ya ji abin da Alhaji Ashraf ya ce, ya shiga cikin damuwa. Tunani Umar ya shiga yi, da gaske Alhaji Ashraf auro da Nur zai yi kenan? Addu'a ya shiga yi akan in alkhairi ce ita a gare sa, Allah ya mallaka masa ita. Alhaji Abubakar yana shiga ɗakinsa ya shiga kiran wayar mijin Hajiya Amina, yayar Alhaji Sharif. Bayan sun gaisa ya sanar da shi sunansa da kuma abin da yake tafe da shi. A lokacin Alhaji Hamza yana cikin gida tare da Hajiya Amina suna hira. Tuni Alhaji Abubakar ya yi masa bayanin komai da ke faruwa. Ai kuwa Alhaji Hamza ya nisa tare da cewa, wannan ai mai sauƙi ne. Tuntuni mai ɗakina ta shaida min abin da yake faruwa. To ban samu wayar shi Alhaji Sharif ɗin ba ne. Amma yanzu ka bar komai a hannuna. Aure kuwa tamkar an ɗaura shi a gobe Juma'a insha Allah. Dama tuntuni nake masa faɗa akan ya aurar da su, ya yi min kunnen uwar shegu. To komai ya zo da sauƙi tunda suna son junansu. Ina so ka haɗa ni da wakilin da zai amsa wa yaranka aure a gobe.
Tunda ka ce baka ƙasar. Nan Alhaji Abubakar ya ce an gama, zai turo wakili da komai da komai. Sosai ya yi godiya da karamcin da Alhaji Hamza ya yi masa. Bayan sun gama waya, Alhaji Hamza ya kalli Hajiya Amina ya fara magana. Ina so yanzu ki kira direba ya yo cefane saboda gobe muna da ɗaurin aure. Nan ya shaida mata komai. Ai kuwa tuni ta shiga murna, dan dama ita ma tana son ganin yaran ɗan uwan nata sun yi aure, tunda dukansu sun isa auren. Nan suka shiga lissafin kuɗin da za su isa kafin Alhaji Hamza ya miƙe ya fita don sanar da 'yan uwa da abokan arziki. Ita kuwa Hajiya Amina tuni ta kira Husna a waya don ta tabbatar da tana son yaron ita ma, tunda ita Nur an san tana son shi saboda ciwon da take yi ma saboda shi ɗin ne. Ai kuwa Husna ba kunya ta shaida wa Hajiya Amina tana son Haidar. Sosai Hajiya Amina ta ji daɗin jin hakan, ta yi musu fatan alkhairi. Washe gari daɗin su Umar yana tashi ya fita kai tsaye asibitin da Nur take ya nufa. Yana zuwa bai sha wuya ba wajen ganin Nur. Sosai ya tausaya mata ganin halin da take ciki. Har ya gama duba ta ya tafi, bai haɗu da Alhaji Sharif ba. Yana fitowa suka shiga waya da Alhaji Atiku, wani amininsa wanda ya wakilta akan ya amsa wa su Umar auren Nur da Husna. Bayan sun gama waya komai da ake buƙata, Alhaji Atiku shine ya ɗauki nauyin komai. Tuni ya je sun yi magana da Alhaji Hamza za a ɗaura aure a masallacin Juma'a da ke GRA. Abinka da masu dashi, tuni zancen ɗaurin auren su Nur ya karaɗe social media. Alhaji Sharif shi ma yana can yana shirya yadda zai ɗaura auren Nur da Ashraf. Sai dai har a lokacin Alhaji Matawalle bai kira shi ba, kuma bai turo sadakin ba. Bayan an idar da sallar Juma'a aka ɗaura auren Aminatu Sharif da Umar Abubakar, sai kuma aka ɗaura auren Husna Sharif da Haidar Abubakar. Take aka shaida aka biya sadaki, nan aka shiga yi musu addu'ar zaman lafiya. Tuni social media ta ɗauka an ɗaura auren Nur da Umar. Ai tuni aka shiga kiran Alhaji Ashraf, abokansa suna masa Allah ya sanya alkhairi. Mamaki ne ya kama sa, don bai san wani irin Allah sanya alkhairi ake masa ba. Yana cikin wannan tunanin kiran wayar Alhaji Hamza ya shigo wayarsa. Yana ɗagawa bayan sun gaisa ya ce, ina so ka buɗe kunnen ka gaji. A yau na ɗaura wa Aminatu da Husna aure. Don haka ka tattaro ka taho gida bayan ka damƙa wa Umar matarsa, saboda shi take ciwo. Na san in yana tare da ita za ta ji sauƙi. Kaga kuwa jinya shi ta kama ba kai ba. Wata zufa ce ta shiga zubo wa Alhaji Sharif, yana gogewa tare da jin wani abu ya tsaya a ƙahon zuciyarsa. Me yasa Alhaji Hamza zai masa haka? Wata zuciyar ta ce saboda ya isa da kai. Tabbas ya isa da shi, tunda shi ɗin tamkar mahaifi yake a wajensa. Maganar Alhaji Hamzar yayi ita ce ta katse masa tunaninsa ya ce, ka yi shiru baka bani amsa ba. Alhaji Sharif ya ce, amma Alhaji babba, me yasa baka sanar da ni ba sai bayan an ɗaura? Alhaji Hamza ya ce, saboda na isa in yanke hukunci a kanka ma, bare ma su Amina. Kuma kar ka kuskura ka aikata wani abun, ka yi yadda na ce maka. Yana gama cewa haka ya kashe wayar. Alhaji Sharif ya dafa kai wani gumi na zubo masa, duk kuwa da irin AC da ke amfani a wajen. Yana juyowa suka yi ido biyu da Alhaji Abubakar yana masa murmushi. Takowa yayi har inda Alhaji Sharif ɗin yake ya ce, ya ka ji wasan? Kaga a yanzu ma ni ne na yi winning. Yaranka sun zama a ƙarƙashin inuwar yarana. Ina so ka saduda, ka sallama, don ka san duk abin da na saka a gaba to kuwa sai na yi nasara. Dama zuwa na yi na shaida maka zan ɗauki matar ɗana zan canza mata asibiti wanda za a bata kulawa. Don ka san yanzu haƙƙinta yana hannun mijinta, mijinta kuma ɗana ne, don haka duka suna ƙarƙashina. Alhaji Sharif wani murmushi yayi kawai ba tare da ya ce komai ba. Sai dai kana ganin murmushin ka san irin wannan murmushin ne da ake cewa ya fi kuka ciwo. Tuna baya. Shi kuwa Hisham wajen Umar ya nufa yana ƙoƙarin ɗago shi don jini ne sosai yake zuba a kansa tamkar an yanka wata ƙaramar dabba. Har lokacin Umar yana rungume da Nur wacce idanunta suke a runtse tana fitar da wani irin numfashi. Hisham yana ƙoƙarin miƙar da shi tsaye, shi kuma yana ƙoƙarin ganin numfashin Nur ya dawo daidai. Hisham kawai tsayawa ya zuba masa ido yana kallo, tare da mamakin irin soyayyar da Umar ɗin ke yi wa Nur. Duk irin yadda ya sha duka a gun mahaifinta, amma hakan bai sa ya ture ta a jikinsa ba. Haidar da wasu likitoci da suka shigo sun yi nasarar ƙwace ƙarfen hannun Alhaji Sharif ɗin.
Haidar da gudu ya taho wajen Umar yana mai riƙo sa. Ganin Nur a jikin Umar ɗin tana fitar da wani numfashi.